Wanda muka wannan karatun ya ce to Allah ya sa in je mutu a can. Ya ce wai ka je ka mutu a can ba nan ma in ka riƙi suratul Kahfi annabi ya faɗa maka. Eh, ya ce amma in annabi ya ce in ina nan zan tsaya tsayin daka wajen in gana yaƙe shi, in ƙaryata shi, in kada shi warwas. Amma manzo Allah ya ce idan bana nan kowa ya zimci karanta ayoyi 10 na farkon suratul Kahfi a wata ayoyi 10 na ƙarshen suratul Kahfi. Manzo Allah ya ce in kana yawan karanta har ka mutu, Allah madaukakin sarki zai tsare ka daga sharrin dujal. Manzo Allah ya ce sharru ghaibin intazar, mafi sharrin fakekke wanda bai zo wanda ake jira kenan. Manzo Allah ya ce babu wani annabi a cikin annabawan Allah face sai da ya jawo al'ummarsa kunni, sai da yawa al'ummarsa faɗa, sai da yawa al'ummarsa nasiha game da sharrin masihu dujal. Manzo Allah ya ce babu wani annabi da yayi wa al'ummarsa bayani akan shi daki daki irina. Manzo Allah ya ce dan haka mafi sharrin mutumin da ake jira, mafi sharrin wanda yake fake ake jira shine dujal. Shi zaka ga gani a ƙa'idar musulunci a rana sai ka nemi tsarin shi a mataki daban-daban har sau 5. Wasu daga cikin malamai kamar da Shaukani a cikin Al-Awdar ya kawo, yana da akwai fahimtar malaman da suke ganin cewa yana daga cikin abin da dole ne ma sai kai a sallah, ka nemi tsarin daga wutar jahannama, tsari daga fitinar ramahaya wal mamat, tsari daga azabar kabari, tsari daga fitinar masihu dujjal. Suna ganin dole ne ma saboda bala'in sa ya kai bala'i. Allah ka tsare mu. Walamma balaga al-khalifatu malik.